Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. So insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da Python list. So kai tsaye za mu je mu buɗe VS Code namu domin ganin menene list a cikin Python. So idan mun ce list, wani abu ne wanda muke tattaro sunayen abubuwa da dama wanda muke so mu yi amfani da su a cikin code namu. Muƙaddara yanzu kana so ka yi girki, so kana buƙatan kayan miya, abin da kake so ka girka, misali in shinkafa ne ko wani abu daban. So ta yaya za ka gane cewa ga abubuwan da kake buƙata? Kun ga ai a madadin ka je ka siyo shinkafa ka dawo ka ajiye, ka je ka ƙara siyo magi ka dawo ka ajiye, ka je ka siyo kayan miya. So yana da kyau sai ka rubuta a ƙasa, ma'ana sai ka rubuta a cikin takarda cewa ga abin da kake buƙata, kana buƙatan kayan miya, kana buƙatan magi, kana buƙatan abu kaza. So kai tsaye in ka fita wannan fita ƙwaya ɗaya, za ka je ka siyo duk wa'innan abubuwan ba tare da ka je ka dawo, ka je ka dawo ba. So wannan shine misali da zan yi dangane da rayuwa ko in ce zamantakewa ta yau da kullum. So wannan kusan haka ne inda muke amfani da shi a cikin Python list. So a madadin kai declare variable, misali ka kira shi da name, ka rubuta sunan mutum misali ƙwaya ɗaya. So wannan yana ɗaukan variable ɗin yana ɗaukan value ƙwaya ɗaya ne kamar yadda kuke gani. So amma idan ka rubuta name Musa, ka rubuta name ko kuma name one equals to misali ka rubuta wani suna ko Zainab haka. To amma idan kai ta rubuta, so a nan list ya shigo. So ta yaya ake fara rubuta list? Bari na ɗan yi zooming terminal code editor ɗinmu domin mu ga abin da muke yi kai tsaye. So now domin fara rubuta list, za ka yi declaring variable, ka kira shi misali a bari mu sa list ɗina, list ɗina. Na'am. So domin fara rubuta list, kamar yadda kuka sani, za ka rubuta sunan variable ɗin ko mu ce sunan wannan list ɗin, sannan yana fara da abin da ake cewa da square bracket kamar yadda kuke gani a screen ɗin. So wannan shine list a taƙaice. So list ɗina zai ƙunshi variables ko mu ce sunayen abubuwa da dama wanda suka shafi sunayen mutane. So domin fara rubuta string ko mu ce suna wanda ya ƙunshi character, ma'ana wanda ya ƙunshi harfofi wanda suka kunsa tun daga A zuwa Z, za mu fara rubutawa da bracket ɗin nan ko mu ce quotation ɗin nan. Zai iya kasancewa single quotation ko kuma double quotation. So sai mu rubuta suna, misali bari mu sa Musa. Na Bilkisu. Na za mu iya rubuta misali Sani. So wannan kenan, wannan shine list. So idan kuma list ɗinka ya ƙunshi abubuwa ne wanda suka shafi lambobi, za mu iya rubuta mu ce list 1 misali, sai mu rubuta square bracket, mu fara rubuta 1 comma 2 comma 3 comma 50 comma. So wannan kenan game da list. So list yakan kasance tsakanin list na farko, item ɗin ko mu ce element of the list na farko zuwa na biyu, akwai abin da ake cewa comma kamar yadda kuke gani. So wannan kenan, wannan shine list a taƙaice. Yanzu so misali muna so mu rubuta list ɗin sunayen mutane ƙwaya biyar, so za mu rubuta John, misali za mu sa Mary. Now, so kamar yadda kuke gani, wannan list ne wanda ya ƙunshi sunayen mutane biyar yadda kuke gani. So list yana da abubuwan ko mu ce yana da methods wanda suka ƙunshi su dot append, append method, su copy method, insert method, reverse method, pop method, count method da sauransu. So duk wayannan ana amfani da su ne domin sarrafa wannan list ɗin namu. So misali muna so mu ga tsawon list ɗinmu, tsawon shi guda nawa ne, ko kuma mu ce index number nawa yake da shi. To a nan za mu rubuta len, sai mu rubuta sunan list ɗin, misali list ɗina. So a kai tsaye nan za mu iya zuwa mu rubuta print domin mu ga ya bayyana mana a cikin terminal ɗinmu. So mu rubuta print len list ɗina, sai mu closing bracket kamar yadda kuke gani. So idan muka yi running code ɗin nan, zai ba mu suna yawan wannan list ɗin ko mu ce tsawon wannan list ɗin. So bari mu running dai mu ga me zai ba mu a matsayin answer mu. Na Na'am, so kamar yadda kuke gani, ya bamu 5 a matsayin answer mu. Haka zalika idan muka irga wannan list ɗin namu, za mu ga cewa list ne wanda ya ƙunshi sunaye ƙwaya biyar. Na kamar muna da Musa ɗaya, Bilkisu biyu, Sani uku, John huɗu, Mary biyar. So wannan kenan game da tsawon list. So in kuma list ɗin muke so mu printing ba tare da mun yi printing length ɗin list ɗin ba, so za mu je kai tsaye mu printing list. Kamar yadda kuke gani, na ce print list ɗina. So anan zai bayyana mana duka sunayen list ɗin da suke, ko mu ce sunaye da suke a cikin wannan list ɗin. So wannan kenan. So kai tsaye za mu je, kamar yadda na lissafa, na ce muna da wayansu methods, ko mu ce wayansu function da list ya kunsa. So za mu je mu ga yadda ake amfani da su. So na abu na farko shi ake kira da append method. So misali muna da list a nan wanda ya ƙunshi sunaye ƙwaya biyar. So muna so mu ƙara wani list ɗin ba tare da mun zo mun sarrafa wannan code ɗin ba. So za mu je mu ce list ɗina dot append, kamar yadda kuke gani, sai mu rubuta bracket, sai mu rubuta sunan abin da muke so mu ƙara. Misali ina so in ƙara suna na Yazid misali. So idan na yi printing list ɗina yanzu, za ku ga cewa ya ƙaru da Yazid, kamar yadda kuke gani. Print list ɗina, ku ɗan gafarci wannan information ɗin da yake fitowa. So za mu yi running code ɗin nan. Na kamar yadda kuke gani, a na ɗan yi zoom out kaɗan. Na'am, so kamar yadda kuke gani, Yazid ya bayyana a ƙarshe kenan. So wannan shi ake kira da append function ko kuma method. So wannan kenan. So abu na gaba, ko mu ce method na gaba wanda zamu gwada, shi ake kira da clear method. Na'am, so yanzu misali ba ma so ya mana printing komai, so zamu je mu rubuta list ina dot clear. So abin da wannan yake yi shine yana goge mana duka list ɗin, zai dawo mana da empty list kenan, babu suna ko ɗaya a ciki. So za mu yi running dai mu gani. Na'am, so kamar yadda kuke gani, ya dawo mana da square bracket, babu komai a ciki kenan. So wannan shi ake kira da clear method a cikin list. So bari na ɗan gyara wani abu a nan saboda mu ɗan dinga ganin in na running code ɗin, za mu dinga ganin shi a ƙasa kai. Wannan kenan game da clear method. So method na gaba wanda zamu gwada a kai shi ake kira da index. So index abin da yake yi, yana dawo mana da lambobin, ko mu ce index number of our list ɗin mu kenan. So za mu rubuta list 1, ko mu ce list ɗina dot index. So in muka rubuta index, sai mu rubuta bracket, sai mu rubuta element ɗin da muke so mu ga index ɗin shi. Misali muna so mu ga index ɗin Sani, so a wani number Sani yake. So at least list abin da yake yakan fara daga 0 ne, index number 0, 1, 2, 3, 4. So anan muna da index ƙwaya huɗu a cikin wannan list ɗin. Baya farawa da 1 asali, sai dai ya fara da 0. So in muka rubuta index of Sani, so zai dawo mana da 1, 2, 3. So Sani yana a 0, 1, 2. So Sani yana index number 2 kenan. In muka yi printing wannan list din, za mu ga ya ba mu 2 a matsayin answer mu, kamar yadda kuke gani. Dan gafarce ni, print ya kamata mu yi ba list ɗina ba. So za mu rubuta print. So za mu goge wannan, ba za mu yi amfani da shi ba yanzu. So kai tsaye zai mana printing a layi na biyu. So za mu yi running wannan code ɗin mu ga me zai bamu. Na'am, so kamar yadda kuke gani, ya bamu index number 2 kenan. So Sani yana index number 2 a cikin wannan list ɗin, kamar yadda kuke gani mun ce yana fara da 0, 1, 2. So shi yasa ya bamu index number 2. Yanzu misali muna so mu ga index na Mary. So za mu yi running code ɗin nan mu ga me zai ba mu. Kun ga ya bamu 4. In muka irga 0, 1, 2, 3, 4. So Mary tana a cikin index na huɗu kenan, shi yasa ya bamu 4 a matsayin answer mu. So abu na gaba, kuma ce function na gaba, shi ake kira da remove method. So abin da ake yi da remove method, remove method yana ba mu daman cire abin da muke so mu cire a cikin list. Misali, su za mu rubuta list ɗina dot remove na, sai mu rubuta suna abin da muke so mu cire. Misali muna so mu cire Mary, so za mu rubuta dot remove Mary. So za mu yi running wannan code ɗin mu ga me zai ba mu a matsayin answer mu. Ku ɗan gafarce ina ba again, shi yasa bai ba mu ansa ba. So za mu print list ɗina. So zan yi running code ɗin nan mu gani. Na'am, so kamar yadda kuke gani a cikin list ɗin mu, Mary ya fita, babu Mary a cikin nan. List ɗin mu ya dawo ƙwaya huɗu, inda muka ce yana fara daga zero ne, shi yasa Muka ce a za mu kira shi da list wanda ya ƙunshi harfofi, ko mu ce sunaye ƙwaya huɗu. Na so abu na gaba, ko mu ce method da pop method. So abu na gaba shi ake kira da sort. So sort, abin da yake yi, zai bincika ya ga a cikin list ɗin nan, zai fara daga harafin farko. Ta yaya za su fara? Tun daga A zuwa Z in order form. Ba inan na ce in order form, ina nufin zai fara daga A, B, C, D. Da harafin da ya zo na farko shi zai fara rubuta shi a matsayin a screen ɗinmu. To sort kenan. So za mu rubuta da sort. Now, so za mu yi running wannan code ɗin mu ga me zai ba mu a matsayin sa mu. So now, kamar yadda kuke gani, Bilkisu ya koma farko, John ya fara, ya zo na biyu, Mary, Musa, Sani. So in kuka bi ka'idan harufa tun daga A zuwa Z, za ku ga M ya riga B ta riga J zuwa, sannan M ta riga S zuwa. So wannan kenan. Mun ka fara A, B, C, D, za ku ga J ya zo kafin M, M kuma ya zo kafin S. So wannan kenan game da sort method a cikin list. So wannan kenan game da list. Sannan kuma idan kana so ka gane index na list ɗinka, so za ka rubuta list misali, sai ka rubuta bracket ɗin nan kamar da kuke gani. So yana fara da abin da ake cewa start, stop, sannan kuma step. So wannan abin da wannan zai mana shine index ɗin da kake so ka samu, misali na farko daga ina kake so ya ɗiban ma. Misali muna so mu printing Musa da zuwa Sani ne, ba ma son John da Mary. So shine zaka rubuta index na farko, ma'ana 0 kenan. So sai ka sa a colon, sannan kuma stop, ina kake so ya tsaya? 0 1 2. So muna so ya tsaya a na 2, Sani kenan. So sai ka sa 2 kenan. Sannan kuma idan kana so ka tsallake wani a nan, misali duk bayan harafi biyu, ma'ana duk bayan 0 1 2 zai tsallake wannan ya print abu na gaba. In akwai wani sunaye da yawa kuma zai tsallake 0 1 2 ya je abu na gaba. So wannan shi ake kira da indexing. So za mu fara rubuta indexing ɗin nan mu ga ya abin yake. So now za mu rubuta index, za mu ce misali 0, muna so mu yi printing daga Musa zuwa Sani, sai mu rubuta 2, sai da mun ce yana fara da 0 1 2. List ina index of 0 zuwa 2. So za mu yi commenting wannan, ba ma so ya running da shi. A ɗan gafarce ni. Now so za mu yi running code ɗin. Now so kamar yadda kuke gani, ya ba mu Musa, Bilkisu, bai ba mu Sani ba, inda mun ce ya fara daga 0, ma'ana 0 1 2. So ba zai ba mu Sani ba saboda index ɗin ya tsaya a na 2 ne. So misali muna so Sani ya shiga, mu rubuta 3. So in muka yi running code ɗin nan, za mu ga cewa ya ba mu list sunaye ƙwaya uku. So wannan kenan. So insha Allah da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan kan kasance tare da mu a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙonku da ku yi liking bidiyon nan, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko mun yi wani kuskure kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya barin mana shi a can comment section ko kuma a cikin social networks ɗinmu. Za mu bar link a cikin description. So da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.